Na jikin halittar mutum. Na huɗu, wato sirri na rufe asiri ga mutumin da yake yana saba ma Allah. Duk wanda zai saba ma Allah, inda yana da imani, to ba zai saba ma Allah bainar jama'a ba. Ɓuya zai yi, giya zai sha, mace zai nema, Allah tsare mu, luwaɗi zai yi, Allah ya kare mu, ɓuya zai yi. Ba daidai ba ne ka laɓe da kyamara ka ɗauka ka tura ma duniya. Yau sha'anin kyamara ɗin nan sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka za ga kullum ana tona sirrin mutane. Ga wani can ya shiga wani kango da wuta mace, ga wancan kuma shaidani ya makale ya ɗauko yana haskawa, kuma abin takaicin zai saki ne duniya gaba ɗaya ta gani. Yadda ka tona sirrin wani, kai ma ka Allah zai tona sirrinka. Yadda ka yaɗa barna, to haka Allah zai la'ance ka. Domin duk mutumin da zai ɗauki abin da ake na sabon Allah a ɓoye, ba a bainar jama'a ka zo ake yi ba, a ɓoye ana saba ma Allah. Duk wanda yake saba ma Allah a ɓoye, ba fata yake ɗore yana yi ba, ba so yake mutuncin sai zube ba. Ka duba dokokin da shari'a ta sanya domin kada a ga sirrin musulmi. Ka duba dokokin da shari'a ta sanya don kada a ga sirrin musulmi a inda yake ba daidai ba, a zubar masa da mutunci. Wata rana a cikin wata kisa aka ce sai na Umar yana ran gadi, aka ba shi labarin akwai wani gida da ake caca. To sai sun kulle gidan tukunna, sai su shiga ciki sai su yi caca. Suna son a gansu kenan. An ce daidai shi tsalle haura katanga sai fada ciki, ya ce na kama ku. Me suka ce? Kai ma mun kama ka. To shi ya kama su, su kuma me sun kama shi. Saboda waye ce masa ya tsauro hauro katanga? An suna so ya gani za su shiga cikin katanga, za su kulle ƙofa. Kuna ka suka ce masa, ai Allah ya ce in ka zo gida sai ka yi sallama, kuma sai an baka izini an buɗe ma ƙofa sannan ka shigo. To kai duk baka yi ko ɗaya ba, baka yi sallama ba, ba baka izini ba, kuma ka diro. Wa ya kamata ya ba da haƙuri? Shi ba da haƙuri. Ya ce da Allah ku yi haƙuri, ka ce ko da Allah ku buɗe min ƙofa. Suka buɗe masa ƙofa, ya dan kissa ta zama gaskiya, suka buɗe masa ƙofa ya fita. Ya ce to nan gaban kana suka kama mu, ka zo ka yi sallama mu baka izini sai ka shigo ka kama mu. Za su kamu? Hudumin matakin da Allah ya shirya akan kama mai zina. Eh? Ai lokacin ba mara aiko? Allah sai su idan namiji shiga ɗaki da mace suka kulle ƙofa, bai kai shaidan da zaka bayar ka ce suna zina ba. An sun tubi kaya suna kan gado, bai kai shaidan da zaka bayar ka ce suna zina ba. An kango su a rungume da juna, bai kai shaidan da zaka ce suna zina ba, saboda kare mutuncin musulmi. Sai ka gan su a haɗe, haɗuwa ta kwanciyar aure. In ka gan su a haɗe, yanzu kai ka gani, kuma ganin ka kai ɗaya bai isa ba. An ce sai ka je ka nemo mutum na biyu, zo ka gani, leƙa ka gani, shi ma ya gani, shi ma ya gani, suna haɗe. Sannan ya zai nemo mutum na uku, shi ma ya zo ya gani, ya isa? Sai ya nemo na huɗu, ya zo shi ma ya gani. To su huɗu nan duk sun gani, To sannan fa za su ba da shaidan cewa wane da wance sun yi zina. Amma dan Allah a yau ya ake yi? Yaushe aka taba kama mutum a wannan siffa ɗin? Ɗaya daga cikin sun ya ce ni na gansu a kwance, to duk sai an yi masauran bulala, duk sai musu bulala, saboda kare mutuncin musulmi. Addinin musulunci yana son mu rayu muna da mutunci. Kowane musulmi akan musulmi, manzo Allah ke cewa yana da kariya guda uku: kariya ta mutuncinsa, kariya ta jininsa, kariya ta dukiyarsa. Kowane musulmi, annabi ya ce kullum musulmi alal musulmi haramun damuhu wa irduhu wa maluhu. Dole ne in kare maka mutuncinka na jininka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan mutum ya mutu ya koma ga Allah, ba a same shi da zubar da jinin musulmi ko ya yake ba, to wannan ya samu wata ɗaukaka a gurin Allah. A tsaye da kai a gaban Allah a ce baka yi sanadiyar zubar da jinin musulmi ba ko ta yankan farce, sai a ce ma congratulation, ka samu ɗaukaka gurin Allah. Ba a wasa da lafiyar musulmi, ballantana a ce kai sanadiyar salwantar rayuwar shi. Dole ne a kula da mutuncinsa. Bahaushe yana cewa mutunci madara ne ko? Idan ka zubar mu da mutum mutunci, ta yi ka gama da shi ai, fanko ake ganin sa ai. To kar ka yadda ka zubar masa da mutunci. Na uku shine kar ka yadda ka cuce shi, ka ci dukiyarsa da zalunci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya ci dukiyar ɗan uwansa musulmi da zalunci, to shi da aljanna Allah ya raba musu hanya, ba shi ba aljanna. Don ka san musulmi babban mutum ne, musulmi abu ne mai tsada a gurin Allah. An san musulmi suna saba ma Allah, amma ba a yadda kuma ka zama sanadiyar zubar da mutuncin musulmi ba, ba a yadda ba. Haka ake yi idan an kama, kamar a ce ma'aikaci ya ci kuɗin gwamnati, a zo a manna masa wani allo a gaban shi, a ɗauka a kyamara a nuna ma duniya, a buga a jarida. Wannan haramun ne a musulunci, haramun ne. Lokacin da ya je ɗebi kuɗin gwamnatin nan, ai a ɓoye ya ɗiba ne, ko a gaban jama'a ya ɗiba? A ɓoye ya ɗiba, asirinsa ne ya tonu. Jama'a, yana da iyaye, yana da iyalai, yana da mutunci a gari, yana da mutunci a unguwa, yana da mutunci a cikin al'ummarsa. Haka ne? To a masa hukunci yadda ya ɗauka a ɓoye, a masa hukunci a me? A ɓoye. Kai shugaban hukuma, EFCC kuke da ita, ICPC, DSS, 'yan sanda, sojoji ne, duk wanda yake da haƙƙin ya bincike shi. Shari'a ta yadda a tsare shi, a bincike shi, a karɓe abin da ya kasata. Yi za ka ce ko hannu kada a yanke mara. An yanke masa hannu, an tona masa asiri. A gan shi ya dawo daga ofis ba hannu, za a gane ko ba za a gane ba? An tona masa asiri.